لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan 4, shekara ta 1444 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 2 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya, cikin makarantar Zilalul Qur'an littafiz wa dirasatul islamiyya, inda za mu ci gaba da tafsirin Diya'ut Tawil na Sheikh Abdullahi. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Wannan aya jeri ta daga cikin ayoyi waɗanda ke dilala akan tsaurin kai na Yahudawa, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce walaƙad, wallahi haƙiƙa, anzalna, mun saukar da ayatin, ayoyi, bayyinatin, waɗanda abbayyananne, waɗanda ke dilala akan manzancinka. Mun saukar da waɗannan ayoyin ilaika, zuwa gare ka. Wa ma yakfuru biha, ba wanda ke kafircewa da waɗannan ayoyin, illal fasiquna, sai waɗanda yake sun ka kai gaya ga fasikanci, masu tsaurin kai ko cikin kafircin. Aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Shin za su kafirce da waɗannan ayoyin da ke dilala akan manzancin ka, kuma duk lokacin da suka yi alkawali ga Allah akan cewa za su yi imani da kai idan ka bayyana, sai su walwale wannan alkawalin? Ko kuma duk lokacin da suka yi alkawali gare ka cewa ba za su taimaka ma wani kafiri a kanka ba, sai ka ga fariƙun, wani yanki, minhum, daga cikinsu, na bazahu, kuma ya yi watsi da wannan alkawalin, ba za su mutunta alkawali ba. Bal aktharuhum la yu'minun. Sai dai bari waccan magana, haka al'amari yake. Aktharuhum, mafi yawan su, la yu'minuna, ba su yin imani, mafi yawan Yahudawa kafin raina. To shine ya ce walaqad anzalna ilayka ya Muhammad, wallahi haƙiƙa mun saukar da ayatin, ayoyi, bayyanatin, waɗanda an bayyane ga fili, ilaika, zuwa gare ka ya Muhammad, ya kai Muhammad. Ayoyin da yake cewa duk wani Bayahudi wanda yake ya karanci Attaura, yana da ilimi a kanta, ba mabiyi na kawai ba, to idan ya ga ayoyin nan da aggunka, to zai tabbatar da kaina ake nufi zai zo ƙarshen zamani, ba mai musun haka. To shi na ya ce ya Muhammad, wadihatin, ayoyi waɗanda yake ga fili suke bayyananni, halun halina, raddun, kuma raddi na liƙaul ibn Suriya, a gazancen Ibn Suriya a linnabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma ji ita na bi shay'in, baka zo mana da komi ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wallahi haƙiƙa mun saukar da ayoyi waɗanda aga fili, ilaika, zuwa gare ka, waɗanda ke dilala zuwa ga manzancinka. Amma wa ma yakfuru biha, ba wanda ke kafircewa ga waɗannan ayoyin, illal fasiquna, sai waɗanda yake masu fitana daga da'ar Allah, ai almutamarriduna min alkafarati, masu tsaurin kai daga cikin kafirai, su ake nufi da alfasiqun. Wa ma yakfuru biha illa alkafiruna almutamarriduna, sai kafirai waɗanda kuma suka kai gaya ga kafirci. To shine a Shehu Abdullahi ya ce wal fisqu idha umila fi naw'in min al ma'asi dalla ala a'zamihi. Kalmar al fisqu, fita daga da'a, idan aka yi amfani da shi Aka aikatar da shi ga wani nau'i na cikin na sabo, daga cikin wani nau'i daga cikin nau'ukan saɓe-saɓe, to yana dilala akan mafi girman saɓon. Abin da yake nufi wurin nan shine wato kalmar alfisku ammal ma'asiya qalilahu wa kathira. Da an ambaci alfisku, to duk nau'in sabo ana ce mai alfisku, wato shine fita daga da'a Allah. Don hakan ga ana dibin mazinaci sai a ce mai alfasiku, ana dibin mai ƙarya alkazib sai a ce mai alfasik. Ƙarshen sabo shine kafirci, to ana dibin alkafir sai a ce mai alfasiku. To idan lokacin da ya zamanto mutum maƙaryaci na, sai ka ƙiɗi laƙin kalmar alkazib a kai ne ka ce mai alfasik, to abin da yake dilala a kai ne ko cikin maƙaryata wannan ya kai ƙoli ga zama maƙaryaci. Maimakon ka ce fulanun kazibun, sai ka ce fulanun fasikun. To idan aka tara maƙaryata, to sai a ce wanga shi daga cikinsu shi ne kai ƙololuwa ga ƙarya. Don haka idan aka ce ma kowane nau'in kafiri, kalmar alkafir ana idlaƙin ta kai ne, amma sai a dibi wani daga cikinsu wanda yake ayyuka ne na kafirci sun fi na saura, sai a ce mai alfasik. Don hakan ga da mushrikan Larabawa da Yahudawa da sauran duk kafirai ana idlaƙin kalmar alkufur gare su. To amma sai ka dibi waɗanda suka kai gaya ga kafirci, sai a ce musu alfasiqun. Kenan idan muka diba dilalar kalmar alfasiquna ta hi dilalar alkafirun. Don da cewa Allah maɗaukin sarki yayi wa ma yakfuru biha illa alkafiruna, to ba a luro kafircin su ya kai wani haddi makura, sabanin a cewa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Cikin alfasiqun ana gano kafirai na, bayan ana gano kafirai na kuma ana gano kafircin su ya kai inda ya kai. To shi a Sheikh Abdullahi ke nufi wannan wurin, yace wal fisqu idha stu'mila fi naw'in min al ma'asi to dalla ala a'zamihi. Don haka idan ka ga fulanun zanin, ka ce fulanun fasik, wanda ya san larabci ya san ko cikin mazinata wanga ya kai koli ga zama mazinaci, kila ya tare gidan mata. To kaga yana da bambanci da wanda ke zina shiya. To don hakan ga kafircin Yahudawa yana da bambanci da kafircin duk mai kafirta, saboda galibi waɗanda ke kafirta, musamman mushrikan Larabawa, suna kafirta na saboda ba su da wani dalili wanda zai shirye su zuwa ga musulunci na wani littafi saukakke. Duk litunzira qauman ma atahum min nadhirin, waɗanda annabi zai wa gargaɗi, mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba. Amma Yahudawa fa suna da littafai daban-daban kuma na daga Allah. Don hakan ga ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi fiye da yadda sun ka san 'ya'yansu, saboda 'ya'yansu idan suka auri mace, duk wanda ta kawo cikin gida za su iya cewa ɗansu na. To amma saɓanin wacce ni ishara da aka yi da siffofin annabi da aka faɗi cikin littafi ba su canzuwa, sannan wani bai ɗaukar su. Amma ɗan da ka gani cikin gidanka, ko da wani wuri ta samo shi, tunda dai matakka ta, alwaladu lil firash walil ahiril hajar. Don haka ɗana kana babu ruwan shari'a kuma babu ruwan mutane. Amma saɓanin waccan sifa da aka faɗi ga annabi alaihi salatu wassalam, ashe wanda ke iya kafircewa bayan kammalallin ilimi, to ashe kafirci ne ya kai haddin a ce mai alfasik, saɓanin wanda yake ba shi da wani dalili matun mai ƙarfi wanda ke iya sa shi imani. To don shi Allah ya ce maɗaukakin sarki wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, ay almutamarriduna min alkafarati. Wal fisqu idha stu'mila fi naw'in min alma'asi dalla ala a'zamihi ka annahu mutajawizun an haddihi. Tashbihina kamar dai ya kai makura, ya ƙetare iyakacin inda ake son a tsaya, kamar sabo na da limit, to amma shi yasa gyara. To tashbihi ɗaya na aka yi, ana nufin babu wani haddi daga sabo wanda za a cewa idan ka wuce shi to ka sa gyara. A mubalagata kawai dai idan sabon ya kai ƙoli to za a iya ambaton ma'abuci shi alfasik, amma ba wani sabo akwai ga iyaka ba, ga inda ba za a wuce ba. Duk inda ka taka na sabo ka wuce haddi, da ƙarami da babba duka ƙetar haddi na. Don haka yana daidai da zancen Allah maɗaukin sarki wa ma yajhadu bi ayatina illal kafirun, ga wani wuri wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, kamar yadda Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Allah maɗaukin sarki ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, Lalle yadda muka saukar da littafai ga waɗanda suka gabace ka, haka muka saukar sama littafi. Falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bi, amma waɗanda muka ba littafi kuma suka fahimci littafin nan haƙiƙanin fahimta, to za su yi imani da wannan littafi naka. Ashe Yahudawa ba su yi imani da littafin da aka ba su ba haƙiƙanin imani, ba su san littafin ba sani na haƙiƙani, saboda abin da amfanin sani shine aiki. Fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bi wa min ha'ula'i man yu'minu bi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Ba mai musun ayoyin mu, Allah ce, sai kafirai. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuduhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Baka karatun wani littafi gabanin Alqur'ani, sannan baka rubutu. Da a ce kana karatu kafin a saukan ma Alqur'ani, da a ce kana koyon rubutu gabanin a saukan ma Alqur'ani, to da masu ƙarya maɓannata da sai su yi kokwanto game da manzancinka. To amma wannan babu shi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Ba mai musun ayoyin mu sai azzalumai, kuma kammalallen azzalumai, wato su ne Yahudawa da waɗanda irin wannan matsala ta jaje latta zuwa gare su na musulminmu, amma na riga, amma kafirai ga haƙiƙa ne. Suna bautar da littafin Allah da ma'abuta littafin Allah. Suna ganin abin da Yahudawa suke akai shine daidai. Duk abin da aka zo da shi wanda ya saba ma abin da Yahudawa suka zo da shi, to shi abba daidai ba, abin da Yahudawa suka zo da shi shine daidai. Don haka wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Don haka ka annahu mutajawizun an haddihi. Akafaru biha, Sheikh Abdullahi ya kaddarta kafaru saboda ya gwadi jumlar wa kullama ahadu adafita ga wata jumla da aka shafe. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Sai Allah madaukin sarki ya ce akafaru biha, yanzu su Yahudawa da waɗanda suka yi hali irin nasu yanzu za su kafirce ga waɗannan ayoyi bayyananni, ai akafaru bil ayatil wadihat. Kuma wa kullama ahadu, kuma duk lokacin da suka yi alƙawalceceniya ga Allah, Allah suka yi alƙawali ga Allah ahadan, alƙawali alal imani, akan imani. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam suna ƙarfafar da imaninsu cikin zukatansu cewa da abin Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, wallahi za su yi imani da shi. To duk lokacin da suka yi alƙawali irin wannan alƙawali ga Allah alal imani bin nabiyyi in kharaja, za su yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam idan ya bayyana. Au kullama ahadun nabiyya, ƙauli na biyu, duk lokacin da suka yi alƙawali ga Annabi alaihi salatu wassalam Allah yu'awinu alaihi almushrikin, ba za su taimaki mushrikai ba a kai nai. An ɗaura amana, an yi alƙawali cewa lallai ba za su bari mushrikan Larabawa su rinja akan Annabi alaihi salatu wassalam ba, ba za su ba su dama su cutar da Annabi ba, saboda suna tare da su kuma saƙe da su. To duk lokacin da suka wa Allah alƙawali akan imani da Annabi alaihi salatu wassalam, kuma suka yi alƙawali ga Annabi alaihi salatu wassalam akan cewa ba za su taimaki mushrikai akai ne ba, to fariqun, wani yanki, minhum, daga cikin Yahudawan nan, to nabadahu, zai yi jifa da wannan alƙawali. Ba za su mutunta alƙawalin da suke wa Allah ba, ba za su mutunta alƙawalin da suke wa Annabi alaihi salatu wassalam ba. Ai abin da an ma'anan nabazahu fariqun minhum bi naqdihi, za su yi jifa da wannan alƙawalin, ma'ana za su walwale shi kenan. Wa inna ma qala fariqun, sani kawai Allah madaukin sarki ya ce nabazahu fariqun minhum li'anna ba'dahum lam yanqud, saboda sashen su bai walwale alƙawalin ba. Wa nabazahu jawabu kullama, abin da ajjawabin kullama shine nabazahu kullama ahadullaha ahadan, duk lokacin da suka wa Allah alƙawali, aw kullama ahadun nabiyya ahadan, duk lokacin da suka wa Annabi alaihi salatu wassalam alƙawali, to nabazahu fariqun minhum, sashin Yahudawa zai yi walwale wannan alƙawalin, ba zai cika shi ba. Wa huwa mahallul istifham, shine bagirin tambaya al-inkari wanda ake musu. Abinda ake musu shine nabzul ahadi, watun jifa da alƙawali. Ba wai kullama ahadu ake musu ba, abinda ake musu shine walwale alƙawali. Ana baza fariqun minal yahudi al-ahada kullama ahadullaha aw nabiyya, ya dace wannan? To ana musun wannan walwalewar.
Ba ana musun alƙawali da ya biyo bayan a ba, amma ana musun kafaru shi kai nai da aka ƙaddarta wannan wurin. Duk lokacin da aka yi istifhami da hamza, to wani lokaci zai zan abin da ake tambaya ana son a tabbatar da shi ko kuma a musanya shi. Idan ni ce a anta ƙa'imun, to ina son in tabbatar da ƙiyaminka wannan. Idan ni ce a anta lam taqum, ina son in tabbatar da rashin ƙiyaminka. To irin wannan shi ake nufi. Don hakan ga yanzu mi ake son a tabbatar nan? Shin abin da biyo bayan istifhamin ga tambayar ga sun ake a tabbatar da shi ko a kore shi? Kore shi ake son a yi. Abin da ake son a kore shi ne kafirci. Alkufru ba'da nuzulil ayati munkarun, kafirci bayan saukar aya abin musuna. Sannan nabzul ahdi ba'da al ahdi munkarun, walwali alƙawali bayan an yi alƙawali abin musuna. To yana da yawa ire-ire ne watun cikin littafin Allah. Ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Mi ake son a musanya wurin nan? Ibadatu ghairillah. Yanzu za ku bauta ma abin da kuke sassaƙawa? Kaga istifhami na inkari. Almunkaru ibadatu ghairillah, shi ake musu. Yana da yawa wato cikin Larabci, kamar zancen Ibrahimu alaihi salam da ya ce ga mahaifi ne, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Mal munkar, mi ake musu wurin? Ittikhadul asnami aliha. Kaga abin da ya biyo bayan a, kaga shine munkar, abin da ake musu. Atattakhidhu, yanzu zaka riƙe asnaman gumuka alihatan su zan alloli? Wai bai dace ba. Abin musuna ga hankali, abin musuna ga ilimi, a ce ka riƙe abin da ba Allah ba abin bauta. Kenan abuna wanda bai dace ba, abin musuna kawa Allah alƙawali ko kawa Annabi alaihi salatu wassalam alƙawali kuma ka walwale shi, bai dace ba. Don haka wa huwa mahallul istifhamil inkari, shine baza hudin gada, shine jawabin kullama. To amma kuma shi ake musu, kuma shi ake tambaya. Wa ƙuri'a, an karanta au kullama, wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, au kullama ahadu, ba awa kullama ba. To bi sukunil wawi, an daure wawu, ala anna taqdira, bisa ga abin da za a kaddarta, wato illal ladina fasaqu, sai zan alnan mausuliyata, an saba da mausuli harfi. Wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir, wa hakadha dhu inda tayyin shuhir, wa kallati aidan ladayhim dhatu, wa mawdi'an lati ata dhawatu, wa mislu ma dha ba'da mastifhami, aw man idha lam tulgha fil kalami, wa kulluha yalzamu ba'dahu silah ala damirin la'iqin mushtamila, wa sifatun sarihatun silatu al, wa kaunuha bi mu'rabil af'ali qal. Idan aka samu sifa sarihiya, shine ismul fa'il ko ismul maf'ul, to ana ce mai sifa sarihiya. To in kaga al tare da ita, to tana izma mausuliya. To wannan abin da ya biyo baya shine silatul mausul. Wa ma yakfuru biha illa al fasiqun, illa alladhina fasaqu. Don haka al din ga ma'anarta allazina, ko dore abin da ya biyo bayan al shi ke fassara ta, saboda an ce wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir wa hakaza zu inda tayyi'in shahir. Ana kawo al ana nufin allazi, ana kawo al ana nufin allati, ana kawo al ana nufin allazani, ana kawo al ana nufin allatani, ana kawo al ana nufin alladhina, ana kawo al ana nufin allati. Gaba ɗaya ya game mausulul asma'il ladhil unsallati ila akhir al abyat. Abinda ke fassarawa sifan nan da ta biyo bayan al. Idan ni ce ad-daribu, to al ɗin nan ma'ana ce alladhi daraba, saboda daribu ya biyo bayan al. Amma idan ni ce ad-daribatu, al ɗin nan ma'anarta allati darabat, saboda daribatu ya biyo. Idan ni ce ad-daribatani, to don haka allatani darabata mata ne. Amma idan ni ce ad-daribani, kaga allazani daraba. Idan ni ce ad-daribuna, alladhina darabu, yayi daidai da alfasiquna alladhina fasaqu.
Amma idan nace ad-daribatu, yayi daidai da allati darabna, waɗanda suka buga. To iri irin wannan shine wasifatun sarihatun silatu al wa kaunuha bi mu'rabil af'ali qal. To shine a Sheikh Abdullahi ya kaddarta ma ya ce illal ladhina fasaqu. Idan an karanta au, to wa ma yakfuru biha, ba mai kafircewa ga ayoyin Allah, illal ladhina fasaqu, sai waɗanda yake sun fita daga da'ar Allah. Kuma wa illal ladhina, sai waɗannan da yake kullama ahadullah, duk lokacin da suka yi alƙawali ga Allah ko kuma suka yi alƙawali ga Annabi alaihi salatu wassalam, to za su walwali alƙawalin nan, na bazahu fariqun minhum. To shine sai ya zan jumla kullama ahadu, to silatul mawsuli ta, kamar yadda alfasaku yake silatul mawsul. To shi na ya ce bal lil intiqal, cirata kala biyu ta. Idan aka yi amfani da bal, idrabi ake yi daga zancen da ya gabata. Sai dai akwai al-intiqal al-idrabul ibdali, akwai al-idrab al-intiqali. Idan ya zamanto magana da ta gabata sabita ta, haka al'amarin yake, sai ka zo da bal, sai ka zo da jumla ta biyu ita kuma, to wannan jumla ta biyu, to ka cira ta na daga jumla ta farko zuwa ga jumla ta biyu. Amma idan ya zamanto jumlar farko korar rata, abin da ya biyo bayan bal ya ci karo da abin da ya gabata ya zo kafin bal, to sai ya zan abin da ya biyo bayan bal ɓata abin can da ya gabata ya kai, sai ya zan idrabin nan ibdalina. To sai mu diba mu gani yanzu nan ga cewa aka yi wa ma yakfuru biha, ba mai kafir cewa ga waɗannan ayoyin da muka saukar ma sai fasikai. Siffa alfisku ta tabbata akan waɗanda ke musu. Sannan illal ladina kullama ahadullah ahadan nabadahu fariqun minhum, lallai babu mai kafirce mu waɗannan ayoyi sai waɗanda yake duk suka yi alƙawali ga Allah ko ga Annabi za su walwale wannan alƙawalin. Siffar walwale alƙawali ta tabbata a kansu. Sai ga bal ta biyo, abin ga da biyo bayan bal wata mummunar sifa ta tasu aka koma ƙarawa. Ashe intiƙali na min sifatin ila sifatin ukhra, li'anna al-awwala sabitun wasaniya za'idun. Abin da ya gabata tabbatacce na, don hakan ga fasikai na kuma masu walwale alƙawali na, sannan mafi yawan su ba su yi imani ba. Don haka ba ɓata wannan an kai ba. Amma idan ka ce ma ja a zaidun bal amrun, ka ɓata tahuwar zaidu wattaho amru. Don hakan ga idrabin ga ibdali na, ka ɓata waccan maganar ta gabata. Amma wannan kowace magana sabita ta, don haka ziyada kawai an kai. Don shi a Shehu Abdullahi ce lil intiqali, cirata na an kai zuwa ga faɗin wata siffa daga cikin siffofinsu. Aksaruhum, mafi yawan su, la yu'minuna, ba su imani. Raddun, wannan cewa aksaruhum la yu'minuna raddi na lima yutawahhamu, ga abin da ake iya wahami nai, annal fariqa, cewa ‘yan kaɗan ne na ke walwale alƙawali, masu yawa kenan sun cika alƙawali. Saboda tankirin fariq haka zai dilala. To amma saboda kada wasu su fassara su ce fariƙun ɗan yanki ɗan citu minhum daga cikinsu na bazahu ya walwala alƙawali. Wasu masana larabci su ce fariƙun zai yawa minhum daga cikinsu na bazahu ya walwala alƙawali. Saboda tankiri yana gwadin wani lokaci takasiri, wani lokaci yana gwadin takalili. To amma mi ke gwadin cewa zai yawa ake nufi ke walwala alƙawali? Zancen Allah maɗaukin sarki da ya ce bal aktsaruhum la yu'minuna, lallai mafi yawan su ba su imani. Ashe can mafi yawa ke walwale alƙawali ko ƴan kaɗan ne ke walwalewa? Mafi yawa ke walwalewa. Kaga raddun na lima yutawahhamu, za a yi wannan wahami ga kalmar fariqun. To wannan kuma wahamin da za a yi, Allah ya kwamsar da shi, don hakan ga wannan illa ta gushe. To shi na ya ce raddun lima yutawahhamu anna al-fariqa humul aqallun, cewa su ne yan kaɗan ne, alhali kuma su ne masu yawa. Walamma ja'ahum rasulun.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب لا يعلمون.
Yau ba ya mana badala ko ba a badal babu komai a bari a nan. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allah maɗaukin sarki ya ce walamma ja'ahum rasulun, lokacin da wani irin manzo mai girman gaske ja'ahum ya zo musu, shine amfanin tankiri. Rasulun wani irin manzo, ai rasulun karimun, rasulun azimun, rasulun jalilun, wa hakaza wa hakaza. Kuma manzon nan min indillahi, daga gun Allah. Lokacin da ya zo musu, wani an manzon da ya zo musu daga Allah shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, amincin Allah da tsira ne ya tabbata a gare shi. Lokacin da ya zo musu daga gun Allah, sannan musaddiqun, yana mai gaskantawa lima ma'ahum, ga abin da tare da su, yana gaskanta littafan da tare da su. Amma fariqun, wani yanki, min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba at-taura, shine waɗanda aka ba littafi, nabaza, sai yi jifa da kitaballahi, littafin Allah, wara a zuharihi. Amma saboda ma'ana sai aka ce wara a zuhurihim, saboda ma'anar fariq da an ka lura, sai suka yi jifa da littafin Allah bayan bayunansu. Ma'ana lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abin da a cikin wannan littafin yadda aka ba su ba. Min al-imani, shine imani bin rasuli, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ghairihi, da wani ne, kamar yadda Allah ya bayyana yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, ga wani wuri an mawadi'ihi, sai dai su kama canza waɗannan ayoyi na Allah waɗanda ke dilala akan wannan manzona. Su dai ba za su yi imani ba, kuma ba za su bari wani ya imani ba. Alhali ko qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Masu kange mutane daga imani Allah ya san su, kuma hubbu riyasatin na wa hawan wa amnin. To shi na ya ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi ay at-taurata, sai suka yi jifa da at-taura, shine kauli na farko. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, to wannan kitaballahi da aka faɗi, to shi ake nufi da at-taurata. Waɗanda aka ba littafi sai suka yi jifa da littafin da aka ba su, sun ka yin aiki da at-taura. Me yasa aka ce ba su yi aiki da at-taura ba? Saboda ba su yi imani da abin da at-taura ta ce a imani da shi ba. Au ko kuma alqur'ana, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba ay alqur'ana, sai suka yi jifa da alqur'ani, wato suka kiyarda da risala ta annabi alaihi salatu wassalam. Wara'a zuhurihim, suka jefa shi bayan bayunansu, ay lam ya'malu bima fiha min al-imani bir rasuli wa ghairihi, ba su yi aiki da abin da a cikin ta ba, shine yin imani da annabi alaihi salatu wassalam da wani imani da annabi alaihi salatu wassalam, sauran ayyuka da Allah ya umarce su su yi. To larabawa suna amfani da kalmar cewa fulanun nabaza kaza wara'a zuhrihi idza lam ya'mal bihi. Idan mutum bai yi aiki da abin da addaidai shi aiki ba, sai a ce abin nan ya bi bayan bai ne, ya jifa da shi bayan bai ne, ko nan ga ce aka yi ta bi bayan kunne ne, saboda bai yi aiki da abin nan ba. Amma inda ya je ya yi aiki, to haka kowane yare na da nashi abubuwa. To wannan kalma da suka fassara haka Laraba ke nufi da ita, shine muradin Allah. Ka annahum, idan ka ga Yahudawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, ta hanyar rashin yin aiki da littafin da ya zo musu da shi, ko kuma ta hanyar rashin yin aiki da littafin da a tare da su wanda ke dilala akan manzanci ne, to idan ka gane su ka annahum la ya'lamuna ma fiha, kamar dai ƙaƙihiran jahilaina, ba su san abin da a cikin wannan littafin ya ba. Min annahu nabiyyun haqqun, na cewa annabi alaihi salatu wassalam annabi na kuma lalle tabbatacce na gaskiya. Mi bambancin ilimi da jahilci? Aiki. To mutum na adda abin da ke iya tsarsai daga ɓanna, ka gane shi ba shi aiki, to bai da bambanci da jahili. Ka ƙaunina li muslimin wa qad fasa ya ayyuhal miskinu innal mauta haqq. Mutum na ka gani musulmi kammalalle, sai ka gana ma sha'ati abin da ya ga dama, sai ka ce mai wani mutuwa fa gaskiya ta. To musu mutuwa ya kai?
To amma aiki ne ya gwada kamar bai yarda da akwai mutuwa ba, sai aka an aje shi manzilar mai musun mutuwa. Sai kai mai takidi kace innal mauta, in ka ya ƙara nocewa ka ƙara mai da wallahi innal mauta haqqun, ka sa mai rantsuwa saboda musun nashi ya ƙara dilala akan haka nan. To don shi Allah maɗauki sarki ya ce ka annahum la ya'lamun, lalle malamai na, amma idan ka ga siffar su wajen rashin aiki da ilimi, to za ka aza ba su san ma fiha abin da a cikin wannan littafin ya tasu ba, min annahu nabiyyun haqqun aw annaha kitabullahi, kamar dai ba su san attaura da aka ba su cewa littafin Allah na ba. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai dai saboda lokaci da kuma tsayin wannan aya, insha Allah nan za mu tsaya. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, shi shafe shi cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.